One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Allah ya bada lada ya kuma yi albarka. A cikin ransa ya ce amin. Ta miƙe ta ce bari in je. Bai amsa ba, ko in ce ta san ba zai amsa ba. Tana fita ya bi bayanta da kallo, sannan ya koma ɗaki ya ɗauko diary ɗin mahaifinsa wadda wasiya ce kawai ya bar mai. Shafin farko wanda a kullum sai ya karanta shi, yau ma shi ya karanta. Ashraf, kada ka kuskura ka bar mutane su san abin da ke zuciyarka. Ka dinga ƙoƙarin ɓoye baƙin ciki ko farin cikin da ke ranka. Kar ka bari wani ya san sirrinka. Wannan ita kaɗai ce gaji da ajiyarsa. Gashi abin haushi, bashi da alamar sanar da su inda Ashraf yake, duk kuwa da dukan da suka mai. Hakan ya sa haushi ya kama su, suka sallamo shi waje tare da ƙwace wukar da ke jikinsa. Ɗan Liti ya sha kuka wiwi, gashi ko ficika bashi da shi, ga yunwa da take addabarsa. Da ƙyar ya miƙe ya dinga shiga gari. Ya yi sa'a ya samu wani mutum ya bashi ₦100, nan ya gangara ya sai wainar gero. Kankace me ya cinye. Tagumi ya yi ya ce, o ni ɗan Liti, haka rayuwa ta koma min, daga boko sai a nemi halaka ni. Yanzu ni ina zan nufa in nemo Asharaf ɗin? Ya jingina kansa da bango, zafin rana na damunsa. Washe gari da safe Habib ya je makarantar mahaifinsa ya ma Nafi takardun ƙarya na firamare da kuma JS1 da 2, sai dai takardun sun nuna san bata da ƙoƙari. Nan ya taho gidansa Ashraf da shi. Yau gidan an tashi kowa zuciyarsa ba daɗi, musamman ma Umma da Anisa. Little Kam ta tafi makaranta, ita kuma Nafi tana kicin ta zaƙe sai aikin girki take yi. Suna yi suna yar hirarsu da Gwaggo. Suna gamawa ta fito duk jikinta ya ɗan ɓaci. Amra ce ta ƙara sogunta da gudu ta ce, wai ki zo in ji yaya. Nafi ta kalle ta cikin zaƙuwa ta ce, ya Asharaf? Kai Amra ta ɗaga mata. Aikam Nafi da sauri ta nufi ɓangaren, tana tafe tana goge fuskarta da hannu. Tun jiya take son ganin shi, sai dai bayan da za ta yi. Fuskarta a sake ta ƙwanƙwasa ƙofar. Ta saba in yana ciki sai dai ya ce ta shigo, in dai har ba makulli ya saka ba. Sai dai yau gani ta yi an zo an buɗe da fara'arta. Ta kalli mai buɗewa ta ce, yaya, ina kwa? Kalamanta ne suka tsaya ganin Habib a tsaye yana mata murmushi. Jin ta tsaya da magana ya ɗan kanne mata ido na salansa ya ce, haba Nafi, ba ni kika so gani ba ne? Da sauri ta girgiza kai alamar a'a, sannan ta ɗora da cewa, ba haka ba ne ya Habib. Habib ya ɗan matso kusa da ita, hakan ya sa ta ɗan ƙara matsawa. Ƙara matso yayi, ita ma ta ƙara matsawa. San bata kula ta zo ƙarshe ba, ta yi baya za ta matsa, kawai sai ta ji za ta faɗi. Da sauri ya sa hannu ya riƙo ta. Nafi kam har ta runtsa idon ta kam. Jin an riƙe ta ya sa ta buɗe ido a hankali. Habib ya sakar mata wani lallausar murmushi, sannan ya matso da fuskarsa ya ce, me yasa kika tsaya da maganar da kike yi to? Yawu ta haɗiye da ƙarfi, sannan ta ɗan motsa baki ta ce, ya Habib, ɗansa ke nukaji. Jin ta waske bata bashi amsa ba ya sa ya ɗago ta tare da sake cewa, shikenan, na haƙura da gaisuwar taki. Bata jira ya ƙarasa ba ta ce, ina kwana? Dariya ya ɗanyi sannan ya ce, Nafi kina burge ni, na rasa me yasa. Ƙasa ta yi da kanta don ita kam ta san wasa ne a ce tana burge wani. Asharaf da ke zaune a kujera duk yana kallon su. Kasancewar ƙofar a buɗe, Habib ya batta, ya ja wani ƙaramin tsaki tare da girgiza kai ya ce, in kun gama sai ku shigo, don ni ina da abin yi. Nafi ta kalli inda Asharaf yake, haka kawai ta ji gabanta yana faɗuwa tare da tsananin takaicin ganinta da yayi. Habib ya matso da niyyar riƙe mata hannu. Da sauri ta ɓoye hannun a baya, kallon ta ya fuska a sake, sannan ya ɗanyi gaba ya ce, ki shigo. Da sauri ta shige, jikinta ya yi sanyi. Asharaf na zaune yana kallonta, ta ƙarasa tare da zama a ƙasa. Habib ya kalle ta ya ce, zauna akan kujera mana. Asharaf ya buga mai wani mugun kallo ya ce, Musa anninta ne? Kai me yasa kake ƙoƙarin zubar mana da mutunci a gurin yara ƙanana? Nafi wacce ko alaman tashi dama bata yi ba, ta ɗago ta kalle shi, sai dai zuciyarta bata ji daɗi ba. Asharaf ya ɗauke idanunsa, Habib ma kasa magana yayi. Shiru ne ya ɗan biyo baya kafin Asharaf ya ce, Nafisa. Gaba ɗaya tun daga kan yatsar kafarta har zuwa kanta sai da ta ji wani abu ya wuce mata. Ɗagowa ta yi a hankali ta kalle shi. Asharaf kam ko a jikinsa ya ce, yau zuwa gobe za ku je da Little da kuma Momi, za ku je siyayyar kayan makarantarki. Kallonsa ta yi cikin mamaki, bata san sanda ta ce na'am. Ya haɗe fuska sosai ya ce, baki ji me na ce ba? Ta ce, na ji ka ce makaranta. Ya ce, i, in kun gama siyayya.
Da komai zuwa jibi za ki wuce makarantar kwana da ke Kazaure. Nafi kam idanunta ne suka cicciko, wani irin farin ciki ne wanda ita kanta bata san irinta ba ya ratsa ta. Asharaf ya ce, "Me hakan?" Hawayenta ta goge wanda suka zubo, ta girgiza kai ta ce, "Ba komai." Habib cikin damuwa ya ce, "Ba kya so ne?" Kai ta girgiza da sauri, "A'a, ba haka bane." Asharaf ya ɗan ƙara ƙura mata ido kamar yana son gano wani abun. Idanunta ta yi saurin yin ƙasa da su, ta ce a hankali, "Yaya, babana fa?" Ji yayi ransa ya ɓaci ya ce, "Ban san inda yake ba, kuma bana fata in sani. Sannan kuma in har da haka kike tunanin yin karatu, to gwara ma kar ki je, dan ni na tsani mutum mai raunanniyar zuciya." Ya miƙe ya ciki abinsa. Kallo ta bishi da shi, zuciyarta tana da na sanin tambayar da ta yi masa. Sai da duk yadda ta so da daurewa, ai dole ne ta yi rashin mahaifinta. A ranta ta maimaita raunanniyar zuciya, to me kenan? Kamar Habib ya san me ke ranta ya ce, "Kar ki damu da faɗan Ashraf, dan shi yawancin maganarsa haka take." Nafi ta bi bakin ɗakin da kallo, tana son ta bashi haƙuri ta kuma tambaye shi ciwonsa. Daurewa ta yi ta kalli Habib ta ce, "Ya Habib, me raunanniyar zuciya? Na dai san me zuciya take nufi." Dariya ya yi sosai ya ce, "Rauni fa." Ta ce, "Na sani." Ya sake dariya ya ce, "To sai ki haɗa su guri ɗaya ki gani." Ta ce, "Rauni, zuciya." Wannan karan dariya sosai Habib ya ce, "Lallai Nafi, in kin je makaranta cikin mutane a hankali zaki fahimta." Ta ce, "To." Sannan ta sake kallon ɗakin Ashraf, sai dai bayan da za ta yi, miƙewa ta yi za ta tafi. Habib ya ce, "Aiki kike ne? Na ga kayan ki duk sun ɓaci kamar daga kicin kika fito." "A'a kawai." Amsan da ta bashi kenan ta fita. Tana gaba kaɗan sai ga Anisa wacce ta sha kwalliya tana tafe kamar sarauniya. Idanunsu ne suka haɗu, gaban Nafi ne ya faɗi, ba wai don tsoro ba, a'a, sai don ganin kyan da ta yi. A cikin zuciyarta ta ce, "Dole ne ya Asharaf ya soki." Tunda ta zo gidan bata taba ganin Anisa ta ɗau kwalliya irin haka ba. Ba namiji ba ko mace ce ta wuce, dole ne ta kalle ta don ta yi kyau sosai. Anisa wacce ta ƙurawa Nafi ido cikin tsananin takaici ta ƙaraso. Kwalliya ta yi don ta je su shirya da Asharaf, amma me take gani haka? A zuciya ta ƙaraso tare da kallon Nafi cikin tsananin takaici ta ce, "Me kike yi a nan?" Nafi ta kalle ta, sai dai ta kasa cewa komai. Anisa ta sake kurawa ido ta ce, "Ke dan gidanku ba magana nake miki ba?" Nafi ta daure kawai, ji ta samu kanta da cewa ya Habib ne ya kira ni. Anisa wacce bata gamsu da zancen ba ta ce, "Nafi, kar ki gajiya, na zo da niyyar dukanki, ki ɗauka wai ko kishi nake da ke ko wani abun." Ta ɗanyi dariyar kissa ta ce, "Tausayi kike bani, kin fi kowa sanin ni da ke ba ɗaya bane. Sannan ke da kanki zaki iya warewa, kin san wa ya dace da Ashraf, ko in ce wa Ashraf yake so. Don haka ina baki shawara, in ma da wani shirme ko yarinta a kanki, gwara tun wuri ki cire ta, dan kin san wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa. Ke masu aikin gidan nan sun fi ki daraja fa." Ta bangaje ta, ta yi gaba abinta. Ji ta ranta ya yi sanyi da ta tuno maganar Umma da ta ce ki nuna mata ita ba komai ba ce. Ta hakan ne in ma da wani munafurci a ranta zai sa ta shiga hankalinta. Juyowa ta ta kalli Nafi, tana nan a inda ta barta, ta sake dariya sannan ta yi gaba. Nafi kam sai juya kalamun take a ranta, ta fi kowa sanin Asharaf ya fi ƙarfinta, ta kuma sani ko mata sun ƙare ba abin da zai yi da ita. Sai dai me yasa take jin zuciyarta ba daɗi? Wata zuciyar ta ce, "Ke ma Nafi, kina ganin mace kamar Anisa me zai yi da ke? Jiki duk a rame, gashi yar ƙauye wacce ake neman biyan bashi da ita." Da ƙyar ta ƙarasa ɗaki ta yi wanka, sannan ta sa abinci a gaba. Da ƙyar take ci, ta rasa me yasa ba ta jin daɗin cin abincin sam. Anisa kam tana shiga ta ga Habib zaune a kan dining yana cin abinci. Ta yi murmushi ta ce, "Yaushe a gari, ɗan uwan ango?" Habib ya kalle ta ya ce, "Amarya irin wannan kwalliya kamar yau ce ranar, ko dai an zo a sace zuciyar ɗan uwana ne?" Anisa ta ɗan yi dariya har haƙoranta suka fito. Ta ɗan karkace kaɗan ta ce, "Me? Kana tsoro ne ko kuwa kishi kake?" Habib ya riƙe haɓa ya ce, "Tab, lallai ɗan uwana yana cikin tashin hankali. Gwara mai sauri mu kawo ki kafin ki birkice mana ɗan uwa." Anisa ta ɗan fara tafiya cikin salo tare da cewa, "Ato, wa ya ce ku kai bikin nesa?" Habib ya bi ta da kallo yana murmushi. Ɗakin Asharaf ta murɗa kai tsaye ta shiga. Asharaf wanda ke ƙoƙarin shiga wanka ya kalli ƙofar kansa a tsaye, ya ɗauka Habib ne. Ganin Anisa ya sa ya haɗe fuska ta mau. Ta sakar mai wani murmushi ta ce, "Sorry hubby, ashe wanka za ka yi?"
Ya kalle ta ya ce, "Anisa, baki sanya ake sallama ba ko ƙwanƙwasa ƙofa ba ko?" Ta shagwaɓe tare da shiga ta zauna a bakin gado ta ce, "Ni da ɗakin mijina?" Ya girgiza kai cikin takaici ya yi hanyar toilet, sannan ya tsaya ya kalle ta tare da cewa, "Ni ne mijin, kuma bana ji na ba da sadaki bare a shafa fatiha. Don haka ki kiyaye shigo min ɗaki kai tsaye." Yana kai nan ya shige ban ɗaki abinsa. Anisa ta turo baki cikin jin haushi, sai dai ta kasa cewa komai, sannan tana kunyar fita kar Habib ya mata dariya. Tana nan a zaune jugum har ya fito daga wanka. Daga bakin ƙofa ya kalle ta, fuskar nan a haɗe tam, ya ce, "Me kike yi har yanzu?" Miƙewa ta yi ta ɗanyi raurau da ido ta ce, "Haba Hubbi, na tsaya na ciyo kwalliya don in burge ka, zaka dinga wulaƙanta ni haka? Tun da ka ga na zo, ai ka san haƙuri na zo in baka ko?" Asharaf ya wani saki murmushin rainin hankali, sannan ya mata wani irin kallo wanda ita da aka wa ita kaɗai ta san me yake nufi. Ya ce, "Ko?" Ta ce, "Ban gane ba." Ya ɗan juya kai gefe ya ce, "Ke kina tunanin har kin kai matsayin da zaki tozarta ni a gaban mutane, sannan ki biyo ta baya ki zo ki ce zaki bani haƙuri?" Anisa ta ɗan canza fuska kaɗan ta ce, "Amma yaya, ka san dai kowaye dole ya ji haushi, ko baka san ina kishin ka ba?" Kallon ta yi sannan ya ɗan girgiza kai na takaici, hanyar waje ya nuna mata da yatsarsa ya ce, "Yi nan." Ta ƙara langwaba fuska ya ce, "O, kin fi ƙarfi?" Juyawa ta a hankali ta waje. Tana fita ya sa ma ƙofar makuli tare da jan tsaki. Nan ya shafa maganinsa, sannan ya shiga kokawar saka kaya. Bayan ya sa ma kwanciyarsa ya akan gado. Ita kam Anisa tana fita Habib ya kalle ta tare da gimtsa dariyar da take ƙoƙarin taho masa ya ce, "Ba dai faɗa kuka yi ba?" Ta kalli Habib kamar za ta yi kuka, sai kuma ta daure ta ce, "A'a." Kaya zai saka. Habib ya jinjina kai. Zama ta yi akan kujera, shi kuma ya miƙe waje. Anisa ta daɗe a zaune tun tana ƙirga mintuna har ta dawo awa, ganin awa ɗin Asharaf biyu a cikin ɗaki, gashi har bacci yana neman ɗaukanta, ya sa ta miƙe kamar ta kurma ihu. Abin haushi ta je tana ƙwanƙwasa ƙofar Asharaf, sai ga Habib ya shigo. Yana ganin ta bai san sanda dariya ta zo mai ba. Anisa ta kalle shi cikin kulawa ta ce, "Abokin ango, me hakan?" Habib ya haɗe hannayensa biyu alamar bada haƙuri ya ce, "Tuba nake amarya, amma na ga kamar faɗa kukai da angon ko?" Anisa wani takaici ya ƙara kama ta, ta kalli ƙofar Asharaf, sannan ta kalli Habib. Shi kuma ya juya kai yana ɗan dariya. Haushi ya kama ta kawai ta tsuguna a gun ta sa kukan shagwaba. Kuka take sosai. Habib ganin haka ya ƙara komawa waje. Ashraf kan wanda kukan duk ya dame shi ya miƙe jiki a sanye ya buɗe ƙofar. Anisa tana jin ya buɗe ƙofa ta ƙara sautin kukan. Ashraf ya taho a hankali ya tsuguna shi ma tare da sa hannu akan kafaɗarta. Kamar jira take dama, kawai sai ta danna wani irin kuka. Ashraf ya shiga ƙoƙarin zara jikinsa amma ta ƙanƙame shi, tsaman kuka take sosai. Ganin bata da niyyar ta daina kukan da take yi, Anisa ta ɗago fuskarta wacce duk ta ɓaci kaca-kaca sakamakon kwalliyan da ta sha. Asharaf ya dafa ta ce, "Ani, na faɗa miki ba sau ɗaya ba, ki daina kama ni haka." Ta turo baki ta ce, "Kai fa mijina ne." Ashraf ya ce, "Ban zama ba tukunna, sai an ɗaura mana aure tukunna, sau nawa ina sanar da ke haka?" Anisa ta ƙara share hawaye ta ce, "Yaya, na ji, to zan daina, amma dan Allah ka daina wahalar da zuciyata." Miƙewa ya yi ba tare da ya amsa ba, ya buɗe ƙofar ɗakin sa ya ce, "Zo ki wanke fuskarki." Ta turo baki ta ce, "Ba ka son kwalliyar?" Kai ya girgiza mata alaman a'a, ya ce, "Ki shiga dai kya gani." Ta miƙe zuciyarta babu daɗi, ta yi banɗaki, tana shiga ta ga fuskarta a madubi kamar dodo. Da sauri ta matso liquid soap ta shiga wankewa, tana yi tana jin haushin ganinta a haka da Ashraf ya yi. To jama'a, duka duka yau ma a nan za mu dakata a cikin shirin, sai idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu gobe za ku ji mu. Idan mai sauraro na biye da mu, muna cikin littafin nan ne mai suna Zuciya, wanda Aisha Muhammad ta wallafa. A shirin da ya gabata dai mun tsaya ne a daidai inda Anisa ta miƙe zuciyar ta ba daɗi ta ban ɗaki, tana shiga ta ga fuskarta a madubi kamar dodo. Da sauri ta matso liquid soap ta shiga wankewa, tana yi tana jin haushin ganinta a haka da Ashraf ya yi. To a nan muka tsaya, yanzu da mu ɗora. Da yamma kuwa bayan Little ta dawo, Momi ta sa su a mota suka fita shopping. Sun yi siyayyar kayan abincinta, sannan aka shiga yin na uniforms da houseware, sannan kuma suka wuce gurin mai ɗinki. Nan suka bashi, sannan suka amshi ragowar sababbin ɗinkunanta. Wannan kuma akan gobe za a mata, tunda uniform ne kawai ba style za a yi ba. Nafi kam kana kallanta zaka san tana cikin farin ciki, don Little ma sai tsokanarta take yi. Sun gama komai kafin su nufi hanyar gida. Little.
Ta kalli Nafi ta ce, "Nafi, kin san ice cream?" Kallon Momi ta yi wacce ta yi kamar ba ta jin su, sannan ta kalli Little ta girgiza kai alamar a'a. Little ta matso kusa da Momi ta ce, "Momi, a sai mana ice cream." Momi murmushi ta yi ta ce, "To." Nan suka karkata suka gangara. Little ta kama hannun Nafi suka shiga ciki. Nafi kam sai sadda kai ƙasa take yi. Dama Momi bata bi su ba. Tana zaune cikin mota, sai dai ta bi Nafi da kallo wacce take kula da nutsuwarta tunda suka fito. Tana jin tasan da suke siyayya, tana ta taɓa Little akan wai duk kayan nan na makaranta ne. Ai sun yi yawa, ina za ta kai su? Tana ji sai dai Little ta yi dariya ta ce, "Ke dai me ke damun ki ne kam? Me kuma ya dame ki?" Momi ta saki fuska ta bi bayan su da kallo. Su kam suna shiga, Little ta shiga zaɓen abubuwa da za su saya. Da yake duka sunayen abubuwan da Turanci take faɗa, ya sa Nafi kawai ta zura mata ido. Tana jin ina ma ita ta san me ake cewa. Sun yi siyayyar sosai kafin su fito. Nafi ta kalli Little ta ce, "Ku kam wani irin kuɗi gare ku? Na ga san ba kwa jin wahalar kashe su." Little ta ɗan harare ta ta ce, "Ke dai in an miki abu kawai ki godiya, ki daina cewa ya miki yawa." Nafi bata amsa ba, sai dai ta bi ta da kallo. Nan suka koma mota, Momi ta ja mota suka tafi. Sun isa gida, Momi ta yi fakin za su fito, Nafi ta ce, "Momi, an gode, Allah Ubangiji ya ƙara buɗi." Murmushi ta yi sannan ta amsa da amin. Za su fita sai ga Habib da sauri ya ƙaraso, shi ya riƙe musu ƙofar motar. Little kam wani irin shauƙin farin ciki ne ya ziyarci zuciyarta. Ta ce, "Ya Habib." Ya kwantar da kansa a jikin ƙofar ya ce, "My little princess, I really miss you." Little wacce zuciyarta ta ƙara yin haske ta juya fuska cikin shagwaba ta ce, "Bayan yaya ya daina damuwa da ni?" Habib ya kalli Nafi ba tare da ya ce komai ba. Nafisa ba magana. "Ina wuni," ta faɗa cikin sanyin muryarta. Ya amsa tare da kallon cikin motar ya ce, "Momi, sannu." Momi ta fito tare da cilla mai makulli ta ce, "Akwai kaya a boot, ka taya su kwasa zuwa ɓangaren su." Ya caɓe tare da yi mata salute ya ce, "Yes ma." Momi ta yi gaba, Little ya kalle ta ya ce, "Little princess, ba a huce ba ne?" Ta ce, "Yaya Allah kuwa." Ya katse ta tare da haɗe hannayensa guda biyu alamar ban haƙuri. Hakan ya sa ta kasa ƙarasawa. Ita kam Nafi dama ta ɗan matsa nesa da su. Jita ya Habib ya ce, "To gimbiya, sai ki matso mu kwashi kayan ki ko?" Da mamaki ta juyo ta ce, "Ba dai ni ce gimbiyar ba ko?" Habib ya dariya ya ce, "Me? Ba kya son sunan?" Za ta yi magana Little ta ce, "Ni princess, ita gimbiya." Ya Habib, "To meye marabar su?" Ya saki dariya ya ce, "Princess ba dai tana kishi ba." Da sauri ta ce, "Ni dai ban ce ba." Nafi ita kam ta karasa ta ɗau ledoji manya ta nufi hanyar ciki. Habib da sauri ya sha gaban ta ya ce, "Ta ina mace yarinya kamar ki za ta iya ɗaukan waɗannan kayan?" Nafi ta kalle shi ta ce, "Zan iya, kai dai ka ba Maryam haƙuri." Ya kalli Little sannan ya juya da niyyar yi ma Nafi magana, sai dai can ya ganta ta yi gaba abinta. Ya saki murmushi tare da shafar ƙeyarsa sannan ya koma good Little. A falo Nafi ta tadda Anisa da kuma ƙawarta a zaune suna hira. Nafi ta tsuguna ta gaida su sannan ta nufi hanyar ɗakin su. Anisa ganin manyan ledoji ya sa ta ce mata, "Ke zo nan." Nafi ta juyo ta kalle ta, sai dai bata ƙarasa ba. Anisa ta ce, "Ke munafuka, ba da ke nake ba." Nafi ta ajiye kayan a bakin ƙofa ta nufi gunta cikin masifa. Anisa ta ce, "Da ke da kayan nake son ganin ku anan." Nafi ta koma ta ɗauko kayan ta ƙaraso gunta. Gyara zamanta ta yi sannan ta fisgi ledar da ƙarfinta ta shiga bincikewa. Nafi kan yau ta ƙulu har ranta sai da ta ji haushin wannan abin da aka yi mata. Tana kallon Anisa ta juya ledar ma gaba ɗaya akan kafet. Daidai nan Little ta shigo falon, mamaki ne ya kama ta, ta ce, "Me kenan?" Habib ya ƙaraso shi ma ya kalli wannan cin mutuncin. Ga Nafi a gefe ta tsuguna. Anisa ta buga wa Little harara, idanunta ya rufe ko Habib bata gani ba. Ta ce, "Little, wa aka sai ma wannan kayan?" Little ta kalle tare a ɓace ta ce, "Ya Nisa, me yake damunki? Me kuma ya dame ki da wanda aka sai mawa?" Anisa ranta ya ɓaci, ga ƙawarta a zaune a kusa da ita, ta ce, "Mene?" Little a zuciye ta ƙaraso ta ce, "Ya Nisa, wai me ke damun ki ne? Ya za ki ga kayan mutane kawai ki zubar a ƙasa?" Ƙawar Anisa ta kalli Little ta ce, "Lallai Little, yaushe kika zama mara kunya haka? Anisa ba yayarki bace ba? Sannan yanzu da kika ganni a nan, tsara shirye-shiryen da za a yi bikinta da yayanki muke yi. Ai ko bata zama matarsa ba, ai yayarki ce, bare an yi kusa." Little ta kalle ta a kule, sai dai ta kasa yin magana. Ta kalli Nafi cikin takaici, ta wani takure kanta a ƙasa za ta yi magana kawai suka ji an ce, "Tsuguna ki kwashe kayan da kika zubar." Gaban Anisa ne ya faɗi, ta juyo a tsorace. Ba ita ba, ba Little ba, ba kuma Nafi ba.
Har da ƙawar tasu sai da cikin ta kaɗa. Ashraf ne a tsaye, kana ganin sa ka san babu wasa a fuskarsa. Little ta kalli Habib wanda ke tsaye daga ƙofa, a ranta ta ce, yaushe ya kira shi? Anisa ta kalle shi ta ce, yaya? Wani kallo ya mata wanda ya sa ta haɗiye maganar cikin tsawa wacce ta razana kowa da ke falon, ya ce, kowa ya fita. Nafi kam jikinta na rawa, bata taɓa jin tsawa irin haka ba. Little ne ta kama ta suka yi waje a sukwane, ita ma kawar Anisa da sauri ta yi waje ta nufi ɗakin umman Anisa. Ya rage daga Anisa sai Ashraf a ɗakin, ya ƙara kallon ta ya ce, ba da ke nake yi ba? Idanunta na kansa kallon mamaki na dizga ta da yayi take yi. Ta daure ta ce, yaya ni zaka wulaƙanta akan Nafi? Shi bai ma san a hannun Nafi aka amshi kayan ba. Shi dai Habib ya ce ya zo akwai matsala a ɓangaren su Little. Da ya iso shine yake ce mai momi ta siyo kaya, Anisa kuma ta zubar. Ashraf ya ƙara kallonta, idanunta suka cicciko, ta ce, yaya kana son ka nuna min ka fifita Nafi a kaina kenan ko me? Ashraf ya kalle ta cikin tsananin takaici, zai yi magana kawai sai ga Asim da Umma sun shigo cikin masifa. Nafi wacce Little ke janta a kansu tafi a ɓangaren momi tana ganin Umma da Asim sun yi ɓangaren su a fusace. Yasa ta turje tare da kallon Little ta ce, Maryam, wannan fa abin duk laifina ne. Kina ganin abin nan yana neman ya zama babba sannan ni kuma in gudu. Little ta tsaya ita ma tare da cewa, laifinki? Ta ina ya zama laifinki? Laifina ne mana, tunda dai a hannuna aka amshi kayan. Haushi ya kama Little, ta rasa Nafi wace irin yarinya ce. Ta kalle ta tare da dafa ta tace, naji, kaddara laifinki ne, me zaki yi in kika koma? Hakuri zan bada mana. Kina ganin su Umma sun tafi, na san kowa laifin yaya zai gani. Ta karasa maganar cikin rawar murya. Little ta kalle ta sai dai ta rasa me za ta ce mata. Gani ta yi Nafi ta fara tafiya, nan ta bita tana mata magiya a kan su tafi, sai dai ita kam gani take gwara ta je kawai. A falo kuwa Ashraf ne ya haɗe rai kamar zai daki Anisa, ita kuma tana tsaye tana kusa da kayan. Ta kalle shi ta ce, yaya ni ce fa? Ya buga mata wani kallo ya ce, ke cewa ko dama a duniya akwai wanda ya isa in yayi ba daidai ba a kasa hukunta shi? Daga bayan sai ya ji an ce, ƙwarai kuwa Asim ne ya yi magana, ya sani shi yasa kuma bai juya ba. Asim ya ƙara surai a ɓace, sannan ya sa hannunsa ta bayan Ashraf iya ƙarfinsa da niyyar kai mai duka. Umma ta yi saurin riƙe hannun tare da ɓalla mai harara. Ashraf ya kalli Anisa ya ce, idan kika bari na ƙirga uku a cikin raina, wallahi sai kin yi da na sanin wannan ranar. Umma ta yi carab ta ce, ai kuwa sai dai ta yi da na sani ba, wallahi sai dai ta yi da na sanin kaf duniya ba wanda ya isa ‘yata ta kwashi kayan nan na wannan ‘yar ƙauyen. Asharaf bai kalli Umma ba, haka kuma bai ba ta amsa ba, sai Anisa da yake kallo ya ce, kin amince da abin da aka ce? Anisa ta goge kwallarta ta ce, yaya me za ka yi in na ki kwashewa? Ba dai cewa za ka yi ka fasa aure na ba akan wannan shirman ba. Asharaf ya saki wani mugun murmushi ya ce, kina ganin ba zan iya ba ko? Kallon mamaki suka yi masa su duka uku. Anisa wacce duk ta gama rikicewa ta ce, ya Asharaf, me kake faɗa ne kan haka? Ya kalle ta ya ce, in kina tunanin ba zan iya ba, ki bar kayan nan har na ƙarasa bakin ƙofa, ni kuma zan nuna miki magana ɗaya nake yi. Nan ya juya abinsa. Anisa ko ƙara wata maganar ba ta yi ba, ta shiga saurin kwashe kaya kamar za ta kifa kansu. Asharaf kan ko a jikinsa ya wuce ta jikin Asim ba tare da ko ya kalle shi ba, bai kuma ƙara duba Anisa ba, dan ya san tabbas za ta kwashe kayan nan. Ana kai nan ƙofa, Nafi wacce ke tsaye jikinta sai rawa yake ta kalle shi a tsorace, bai kula ta baya wucewarsa. Little ta dafa Nafi ta ce, Nafi, jikinki rawa fa yake yi. Juyowa Nafi ta yi cikin tsananin tsoro ta ce, Maryam, wani irin mutum ne yayanki? Da gaske sai ya raba auren nan a dalilin da bai kai ya kawo ba? Little ta yi shiru don ita ma abin ya bata tsoro. Nafi ganin haka ya sa ta girgiza kai ta ce, Maryam, yayanki na bani tsoro, don ko babbana bana jin tsoronsa kamar yadda nake jin na yayanki. Little ta dafa ta tace, yayana ya ga rayuwa wadda ita ce ta maida shi haka, baya tausayin kowa ba kuma ya shakkar kowa, abu ɗaya ya tsana kuka, bayan wannan bana ji akwai abin da ke taɓa masa rai. Nafi ta bi bayan inda Asharaf ya bi da kallo, a ce wacce zaka aura kuma yake so ita zaka dizga haka a gaban iyayenta da kuma yayanta, kuma ya juya ya fita kamar ba abin da ya faru. Little ce ta katse ta da cewa, Nafi, ina zuwa, ta juya da sauri. A falo kam Anisa tana ganin fitarsa bayan ta gama kwashe kayan ta tsuguna a gun tare da fashewa da wani irin kuka mai ban tausayi. Umma ta ƙara so kusa da ita, jikinta ita ma a sanye, ta jawo ta jikinta. Kuka sosai Anisa take yi.
Asim ya kalli Umma cikin takaici ya ce, "Umma, haka za mu zauna yaron nan yana ci mana mutunci?" Umma ta kalli Anisa ta ce, "Da kin sani baki kwashe ba in ga ƙaryan iskancinsa." Anisa ta miƙe daga jikin Umma ta ce, "Umma, kamar baki san Ashraf ba. Kin manta abin da ya faru shekarun baya da suka wuce? Kina sane da ciwon da na yi a lokacin da ya ce ba zai aure ni ba. Ya kuma daina kula ni." Umma ta yi shiru. Anisa cikin kuka ta ce, "A lokacin ban san ciwon kaina sosai ba. Kina tunanin in ya fasa aure na yanzu zan iya rayuwa?" Asimi ya kule ya ce, "Dalla yi wa mutane shiru, sai ki kasa rayuwa don an raba ki da Ashraf." Anisa ta harare shi sannan ta miƙe cikin fushi tana kuka ta ce, "Kana tunanin in Ashraf bai aure ni ba zai barka a matsayin da kake ne?" Asim ya yi shiru. Umma ta ce, "Ya isa haka, ya za a yi ma mu so auren ya rabu? Kin san dalilin shi, shi ma Asim ɗin ya sani. Mu tabbatar mun rufe maganan nan kafin abbanku ya sani." Nafi wacce take tsaye duk ta ji abin da suke cewa, ta yi shiru, jikinta duk ya yi sanyi. Ta fahimci wani abu amma bata gane abun ba. Jin alamun za su fito ya sa ta yi saurin laɓewa. Umma har ta zo ƙofa ta juya tare da kallon Anisa ta ce, "Kar ki ƙara yadda ku yi faɗa da Ashraf akan wannan kucakar yarinya wacce riga ma bata fara zama ba." Ta juya Nafi ta kalli rigar jikinta cikin ranta ta ce, "Bai fara zama min ba." Ashraf kan yana shiga ɗaki ya ɗau littafin da ke kunshe da wasiyar mahaifinsa ya buɗe wani shafi da mahaifinsa ya ce, "Babban burina a rayuwa bai wuce na haɗa aure tsakanin ɗana da 'yar ƙanina ba." Sannan a ƙasa aka sa, "Ashraf, ka taimake ni ka ci gaba da kula da zumuncin nan ko bayan raina." Kai ya dafa a cikin ransa ya ce, "Abba, me yasa kake son waɗannan waɗanda ba sa son ka? Ka san yadda nake ji a raina in na tuna mahaifiyar Anisa da tawa mahaifiyar wai kishiyoyi ne?" Ya kwantar da kansa a jikin gado. A da bai ɗauki wasiyar nan da wahala ba, amma yanzu ya gane tafi komai wahala a rayuwar duniya. A can garin Kacako kuwa, ɗan Liti yana kwance a wani kango, duk kayansa sun fara yagewa. Sai ga wani babban mutum ya zo wucewa. Ganin mutum kwance a kango cikin rana ya sa ya ƙarasa inda yake, hannu ya sa ya taɓa shi ya ce, "Bawan Allah, me kake a nan?" Ɗan Liti ya miƙe zaune a zabure ce, "Wallahi I am the one." Kallonsa mutumin ya yi sannan ya yi dariya ya ce, "Me kai kuma?" Ganin mutum ya sa ya san ba mafarki yake ba. Ya kalle shi bai ce komai ba. Mutumin ya ce, "Sunana Malam Kabiru, ina zaune a ƙarshen layin can. Kaifa? Dan na ga kamar ba a nan kake ba." Ɗan Liti ya kwashe komai ya faɗa mai. Wani gurin ya yi dariya, wani gun ya tausaya masa. Nan ya ce ya zo su tafi gidansa, in ya tara wani ɗan kuɗi sai ya tafi Kano ya nemi Asharaf ɗin. Sosai ɗan Liti ya ji daɗi, ya kalle shi ya ce, "Amma ta ina zan tara kuɗin?" Malam Kabiru ya yi dariya ya ce, "Ba ka ce kana tuƙa babur ba? Sai mu je in baka babur ɗin yaro na wanda ya yi tafiya cirani. Sai ka ɗan tara kuɗi." Murna sosai ɗan Liti ya shiga yi cikin tsananin murna, nan suka tashi suka tafi. An karɓo ɗinkunan Nafi, sannan Little da kanta ta zauna ta dinga mata bayani akan yadda za ta yi amfani da kayayyakin. Sun daɗe sosai a daren ranar suna hira, don gobe ake sa ran tafiyarta. Murna kuwa agun Anisa da suka ji ba a magana. Sun yi nisa cikin hira na fita ce, "Maryam, in na tafi kuma shikenan ko?" Little ta kalle ta cikin mamaki ta ce, "Shikenan me?" A ranta ta ce, "Kafin in dawo ya Asharaf ya yi aure mana." A fili kuwa sai ta ce, "Za mu daɗe ba mu haɗu ba." Little ta yi dariya tare da gyara zama ta ce, "Nafi, in dai bikin yaya ya zo, za mu zo da ni da yaya Habib sai mu ɗauke ki." Na fita kalle ta cikin mamaki ta ce, "A'a, ni da na tafi karatu, sannan shi ma in yayan ya ji aikin san faɗa zai yi." Little ta taɓa baki ta ce, "Shi da yake ta hidimar biki, ina ma zai kula da ke? Ai ina cin burin bikin nan sosai wallahi." Na fita juya tare da gyara kwanciya ta ce, Little kam ta zaƙe sai zuba take yi akan shirin biki. Ita kam Nafi a kwance kawai take, sai i kawai take cewa, dan ita kam ta rasa me yasa ba ta jin daɗin hirar nasu a yanzu. To jama'a, duka duka yau ma a nan za mu tsaya a cikin shirin, sai idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu gobe za ku je mu da.
A so juna soyayya.
Alamin on the mix.
Na san kina sona, don Allah kar ki ja ba.